Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama don Allah domin jin asalin musabbabin abin da ya kawo rigima tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar ta Mali, wanda kuma daga bisani dai ƙungiyar ta AES gaba ɗaya dai suka ɗauki zafi, yayin da dai suka fara ɗaukan matakan da ya dace domin nuna duniya cewa eh, tabbas fa kansu ɗaya, kuma idan aka taɓa ɗaya daga cikin ƙungiyar tasu, to fa tabbas kamar an taɓa gaba ɗayansu ne daga ciki. Sai dai muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan da Allah za mu so da kuma na shiyar na wannan rahoto domin 'yan uwa da dubbannin al'umma su ji halin da ake ciki da kuma dalilin musabbabin abin da ya jawo wannan rigima tsakanin ƙasar Algeria da Mali da Nijar da kuma Burkina Faso. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Algeria da Mali ƙasashe ne makwabtan juna a nahiyar Afirka, amma a 'yan kwanakin nan dangantaka ta yi tsami a tsakanin ƙasar ta Algeria da kuma Mali, musamman bayan Algeria ta kakkaɓo wani jirgin Mali mara matuki mai tattaro bayanan sirri a ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2025. Sai dai ma'aikatan tsaron Algeria ta ce jirgin ya shiga ƙasar ne ba tare da izini ba, wanda hakan ya sa sojoji suka ɗauki matakin gaggawa akan jirgin, domin hakan ya saba ka'ida na ƙasa da ƙasa. Wannan mataki ne ya fara jawo tankiya tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda duk da suna makwabtaka da juna sun daɗe suna kwan gaba kwan baya wajen samun alaka mai kyau tsakanin su. Domin alaƙa tsakanin Algeria da Mali ya jima yana kwan gaba kwan baya, an gaza samun alaka mai tsantsan ƙarfi tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke fama da matsalar tsaro, ciki har da barazanar ga ƙungiyar ta'addanci masu ikirarin jihadi, batun jirgi mara matuƙa ya ƙara dawo da maganar tsaron sararin samaniya da ma tsaron iyakokin ƙasa sabo fil. Algeria, wadda ta daɗe tana da tsarin rashin katsalandan a harkokin cikin gida na wata ƙasa, haka kuma ba ta wasa wajen ɗaukar zafi a duk ƙasar da ta yi yunƙurin yi mata kutse ta sararin samaniyar ta. A ɗaya gefen kuma, Mali, wadda a yanzu haka take fama da matsalolin cikin gida, ita ce tafi shan suka a game da matsalar. Wannan matsalar za ta iya kawo tsaiko a haɗin kan ƙasashe a nan gaba, wanda hakan zai iya yin tarnaƙi wajen magance tsaron yankin. 'Yan siyasa da ƙungiyoyi ba sa jin daɗin katsalandan ɗin sojoji a harkokin siyasa, amma shugabannin soji na amfani da hararen mayaƙan Tuareg da masu ikirarin jihadi domin ci gaba da zama a mulki da kuma ƙulla alaƙa da Rasha bayan raba gari da can ƙasar ta Faransa. Sai dai kuma 'yan ƙasa suna ci gaba da bayyana irin nasu rayuwa akan cewa tabbas sojoji dai da suke mulki a yankin Sahel su ne dai jagorori na gaske, kuma kazalika sun zo ne domin gyara ƙasa. Ƙasar na fama da hararen mayaka masu alaƙa da Alƙa'ida waɗanda suka fi yawa a arewacin ƙasar ta Mali. Yadda mayaƙan suke kare kaina a biranen yankin ne yasa ake fargabar arewacin ƙasar na iya zama tarkon mutuwa da shirya hararen ta'addanci a ƙasar Mali. Algeria, wadda ita ce ƙasa mafi girman ƙasa, tana kuma ƙoƙarin ganin ta zama gwiwar arewacin Afirka. Ƙasa ce da bata cika fama da rikice-rikice ba idan aka kwatanta ta da makwabciyarta ta kudanci. Iyakar ƙasar Mali da Algeria na da tsayin kusan kilomita 1,359, mil 844, da ya shafi Murtaniya ta arewa maso yamma da Nijar ta kudu maso gabas. Mali ta fara fuskantar rikice-rikice ne a ƙarshen shekara ta 2011, lokacin da mayaƙan Tuareg suka faɗa ƙasar daga Libya ɗauke da muggan makamai. Rashin daidaiton siyasar ƙasar ya sa mayaƙan suka ƙwace manyan biranen arewacin ƙasar. Sannan da lamarin ya yi ƙamari, sai sojoji da suke fargabar mayaƙan za su iya hamɓarar da gwamnatin ƙasar sai suka yi juyin mulki, suka karɓe mulki daga shugaba Amadu Toumani Toure a shekara ta 2020. Sakamakon a bar ƙasar ta koma hannun 'yan ta'adda, shi yasa da Assimi Goita ya gwara dai su ƙwace iko a cikin ƙasar. Ƙasar Mali dai ta daɗe tana zargin Algeria da taimakon mayaƙan Tuareg, duk da cewa Algeria ta daɗe tana kare ta zargin. Amma dai wannan sabon saɓanin ya samo asali ne da kakkaɓo jirgin sama mara matuƙi na ƙasar Mali da Algeria ta yi a ranar 31 ga watan Maris. Rundunar sojan Algeria ta ce jirgin ya kutsa sararin samaniyarta har zuwa kusa da bakin iyakar birnin Tinzaouaten, wanda hakan ne ya sa suka ɗauki mataki. Ita kuma Mali a ɗaya ɓangaren ta ce bata karya doka ba, domin jirgin bai tsallake Bakin iyaka ba kamar yadda ƙasar ta Algeria ta yi zargi. Algeria ta ce sam jirgin ya tsallake mata iyaka har ya kusa da birnin Tinzaouaten, wanda hakan ne ta ga ai sun ma rena musu hankali da kuma da tsaba ka'ida, shi yasa dai suka baro jirgin. Amma ita kuma Mali ta ce ƙarya ne, jirgin nasu bai tsallaka iyaka ba. Lamarin ya janyo martani mai zafi daga sauran makwabtan Mali, musamman Nijar da Burkina Faso, waɗanda suka nuna goyon bayan su ga can ƙasar ta Mali da kuma cewa tabbas ƙasar ta Algeria bata kyauta ba, wanda hakan ne ya sa Nijar da Burkina Faso suka ɗauki matakan da ya dace akan ƙasar ta Algeria domin nuna musu akan cewa tabbas sun yi kuskure. Dukan ƙasashen sun nuna takaicinsu kan matakin da Algeria ta ɗauka, sannan suka ce ta karya dokokin duniya ma baki ɗaya. Domin nuna rashin jin daɗin su ne ƙasashen suka yi wa jakadunsu kiranye daga Algeria domin su dawo gida, wanda hakan ya ƙara ta'azzara rikicin diflomasiya a cikin ƙasar, bayan da dai ƙasashen guda uku suka yi wa jakadunsu kiranye domin su dawo cikin gida, wanda haka ne dai ya ƙara sa al'amarin ya ƙara ta'azzara, musamman ma dai a rikicin diflomasiya. Mali ta daɗe tana rataye da Algeria wajen tallafin yaƙin da take yi da 'yan bindiga, inda ta kasance kan gaba wajen shiga tsakanin Mali da mayaƙan Tuareg kafin juyin mulkin shekara ta 2020. Algeria, wadda ke da mutane kusan miliyan 46, faɗin ƙasar ya kusan raɓanya na Mali, kuma tana da ƙarfin sosai a yankin. Ita kuma Mali, wadda ta fice daga ƙungiyar ECOWAS, ta daɗe tana ta'allaka da Algeria a kasuwanci, musamman ma dai ta teku. Amma yanzu da Algeria ta aika sojoji bakin iyakarta da Mali, ya nuna akwai alamar za a raba gari tsakanin Mali da kuma Algeria. Sai dai kuma a wannan ɓangare wasu mutane da dama sun nuna ba sa son jin daɗin ganin an raba wannan alaƙa tsakanin Algeria da Mali, musamman ma dai waɗanda suke gudanar da kasuwancinsu a iyakan teku. Haka kuma ƙasashen AES sun kakkaɓa haraji akan kayayyakin ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda shi ma zai shafi kasuwancinta da ECOWAS. A ƙarshen wannan watan ne dai ƙasashen ECOWAS za su zauna su tattauna domin harajin, amma lallai Mali na fuskantar matsalolin tattalin arziki sosai. Ita kuma ƙasar ta ita kuma su kuma ƙasashen ECOWAS suna ganin cewa wannan harajin da ƙungiyar ta AES suka kakkaɓa musu akan kayayyakinsu na ƙasashen yammacin Afirka, suna ganin hakan fa bai dace ba. Hakan ne zai sa ƙungiyar ECOWAS ta ce ya zama dole ta yi zaman gaggawa domin ta tattauna akan wannan harajin da ƙungiyar AES ta kakkaɓawa kayan na ƙungiyar ECOWAS. Yanzu dai Algeria da Mali suna ci gaba da musayar yawu ba tare da wata alamar tsakaitawa ba, kuma kazalika ba tare da wata alamar akwai wanda suka shiga tsakani ba. Sannan tsammanin da ake yi cewa Murtaniya da Morocco za su shiga tsakani ya samu tsaiko, domin dai ana sa ran ƙasar Morocco da kuma Murtaniya za su shiga tsakani domin a daidaita al'amura. Sai dai kuma abin ya samu tsaiko, yadda Algeria da Morocco suka daɗe ba sa ga maciji ya sa zai yi wahala ƙasar ta Morocco ta iya shiga tsakani, domin dai Morocco da Algeria sun jima su ma dai ba sa ga maciji a tsakaninsu. Ita kuma Murtaniya tana da alaƙa mai kyau da Algeria da Mali, wanda hakan yasa ta tsaya a tsakiya, domin saboda tana son ta ga ta daidaita al'amura, saboda Algeria tana da alaƙa mai kyau da Murtaniya, haka zalika Mali tana da alaƙa kyakkyawa da ƙasar ta Murtaniya. Masana suna ganin Murtaniya za ta iya shiga tsakani domin samar da maslaha, duk da har yanzu ƙasar bata ce komai ba game da takun sakar da ke faruwa tsakanin Mali da kuma Algeria. Sai dai kuma shekarar da ta gabata, ministan tsaron Birtaniya ya ziyarci Mali domin rage zafin matsalar da ta fara kunnowa a lokacin, bayan sun zargi sojojin Mali da mayaƙan Wagner da biyo 'yan bindiga har cikin yankinta na Algeria. Duk da cewa wasu na ganin wannan rikicin tsakanin Algeria da Mali ba zai daɗe ba, za a iya kawo ƙarshen sa domin za a iya sasantawa, sai dai kuma ana fargabar rikicin zai jawo taɓarɓarewar tsaro a yankin, kuma hakan zai ƙara ba 'yan tada ƙayan baya dama domin ƙara ƙaimi da kuma ci gaba da cin karnukan su ba babbaka a wannan yankin. A watan Janairu shekara ta 2024, in ba ku manta ba, shugabannin mulkin sojin Mali sun janye daga yarjejeniyar tsagaita wuta da mayaƙan Turai da Algiers Accord da aka yi a shekara ta 2015, wanda ya dawo da rikicin 'yan bindiga a ƙasar da kuma wasu 'yan bindigan. Yanzu dai dubbannin al'umma sun zuba ido su ga yadda wannan rikici za ta kaya, inda mutane da dama ke ci gaba da addu'ar da Allah ya tsakaita wannan rigima, domin fa idan aka san farkon rigima ba san inda ƙarshen nata zai kai ba, sakamakon akwai wasu ƙasashe da dama da ba sa ƙaunar ci gaban Mali da Nijar da Burkina Faso, wanda kuma ake ganin cewa wannan rigima ta ci gaba da ƙara horuwa, to fa tabbas an ba abokanan gaba da kuma abokanan hamayya damar ci gaba da ƙara baza kolin su domin ganin sun ƙara ingiza rikici, domin akwai ƙasashe Waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Nijar da Mali da Burkina Faso, musamman ma dai ƙasashen Turawan Yamma.